Sannan idan mutum yana da fushi ba zai yi arziki ba, saboda duk wanda zai yi arziki sai ya yi haƙuri wajen nema, don daga ƙasa ake farawa. Idan baka yi haƙuri ba sai ka ce kai za ka yi ci da zuci, yadda ka ga wane a yau haka kai ma kake so ka zama a yau, shi kuma ba a yau ya zama haka ba, kai kuma ka ce dole za ka zama a yau, to ba za ka taɓa arziki ba. Idan kana da fushi ba za ka taɓa ilimi ba, saboda ba wanda ya taɓa yin ilimi a rana ɗaya, kuma ba wanda ya taɓa yin ilimi ransa bai ɓaci ba. Amma idan ka ce kai ranka ba zai ɓaci ba, a haka kawai za ka yi ilimi, ba za ka taɓa yin ilimi ba. Saboda wanda da ya fi cancantar a bashi ilimi kyauta shine wanda Allah ya masa alkawarin sa nukuri uka falatansa, shine wanda Allah ya masa alkawarin la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. In aka karanta kawai ka bi, amma ba a yi masa haka fa idza qara'nahu cikin sauƙi ba, sai da aka yi ko mala'ika ya matse shi, ya saka ya ce ikra, kuma aka ƙi a ƙarisa ayar aka sake matse shi, haka ya haƙuri. Har aka gama alƙur'ani. Inda ba don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da la taghdab ba, da bai sauke Qur'ani ba, saboda sai da aka yi shekara 23. Mutumin da ke da gaggawa zai ce shi a yau a biya masa duka, magana ta ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddace Alƙur'ani a shekara 23, kai kuma kana so ka haddace a shekara 3 ba gama ba, ka yi fushi, ka yi zuciya, ka watsar. Duk wanda kaga ya rasa ilimi bai yi amfani da la taghdab ba. Duk wanda kaga ya rasa arziki ko sana'a ko noma, ka yi bana sai aka yi fari, ko baka samu abin da ka yi tsammani ba, ka shuka kwano kaza ko ka shuka buhu kaza, sai aka ce zai ba da kaza, sai baka samu ba, sai kai fushi, shikenan magana ta kare, rabon noma ya wuce ka. Ko ka fara kiwon kifi, ko kana kiwon kaji, ko kana kiwon awaki, sai suka mutu, ka sa musu wani abu suka, a to ba za ka yi arziki da kuɗin kaji ba. Na fata ana fahimta. Sai dai ka je ka nema ta wani wurin. Duk wani abin da za ka yi a duniyan nan, in ka ɗauki wannan sinadari na la taghdab, to za ka ci nasara. Kuma duk wanda kaga ya ci nasara a wani abu da ya sa a gaba a duniya, ya yi amfani da la taghdab ne min haythu yash'uru aw min haythu la yash'ur. Ko ya san hadisin ko bai sani ba, dole dai sai da ya haƙuri kafin ya samu. Saboda ba wani abu a duniyan nan da za ka samu ta hanyar fushi sai idan ka yi haƙuri. Ko ya san hadisin ko bai sani ba, dole dai sai da ya haƙuri kafin ya samu. Saboda ba wani abu a duniyan nan da za ka samu ta hanyar fushi sai idan ka yi haƙuri.